السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 1 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ne ko 6, 5 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya, domin fara karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara. Idan ba a manta ba, shekarar da ta wuce mun tike zuwa ga ƙarshen minal jinnati wan nas. Ni'ima ce ta Ubangiji ta yadda ya ba mu damar yadda muka ga farkon alhamdulillahi rabbil alamin, muka bi surorin Qur'ani daki daki har ya zuwa ga minal jinnati wan nas cikin shekaru 8. Muna yi masa godiya bisa ga haka, muna roƙon sa ya ƙara mana cikin falala tasa abin da duk ya gabata na abin da ya wuce a baya na kuskure ko rashin sani ko ƙarancin ilimi ko bincike, fatan mu Allah ya yafe mana. Abinda kuma wato ainihin za mu fuskanta, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aikata daidai. Sannan kuma muna nan bisa ga tsarin da muke a kai na karantarwa ɗin ko na tsarin tafsiri ɗin, wato tsarin at-tafsir bil ma'thur fil ghalib ya kasance shine umda, shine madogara wajen tace ainihin ma'anoni da ya kamata mu baiwa ayoyin Alkur'ani. Kowace aya za mu yi ƙoƙari a iyakacin ɗan ƙaramin sanin mu, menene dangantakarta da sauran ayoyi na Alkur'ani, menene abin da yake fassara ta cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, menene maganganu na manyan magabata cikin sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Sannan kuma idan hali ya kama na yin bayani ko faɗakarwa dangane da hukunce-hukunce na fikihu ba tare da yalwatawa da yawa ba, ko kuma yin bayani na wujuhul i'rab ko wujuhul ijaz da ke cikin Alqur'ani mai girma, to gurgudan hali hakan zai gudana da izinin Ubangiji. Allah ya mana jagoranci. Me Allah ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Lafazin a'udhu asalinsa a'awudu, a'awudu wato kenan an sami alhamza, alhamza ta daure ainun, to da wawun ta zo bayan ta tunda cikin huruful illa ba ta da ƙarfin ɗaukar damma, musamman a cikin damma akwai sikal, sai aka ɗauke wannan damma aka mai da ita kan ainun, sai ya kasance wawun ɗin ta zanto an jata, sai zanto a'udu daga aza ya'udu auzan ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah, ina neman kariyar Allah da katangarsa ya tsare ni minash shaitan, daga shaitan. Lafazin shaitan yana nufin kowane irin kangararre, kowane irin mai mummunan hali, sawa'un cikin mutane ko aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Da haka lafazin shaitan ba wai yana gaskatuwa ne kadai akan aljanu ba, ya iya gaskatuwa akan aljan, ya iya gaskatuwa akan dan adam. Dukkan mutumin da ya kauce wa gaskiya da gangan bayan ya ta bayyana gare shi, to ya zama shaitan. Illa iyaka ya zanto cewa shaidancin sa gwargwadon abin da ya kauce wa na gaskiya. Wani ya fi wani shaidanci, wata ta fi wata shaidanci. Allah tsare mu da shaidanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaitan ar-rajim, wato la'ananne, korarre daga rahamar Ubangiji. Sannan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi aljar wal majrur, da haka sai suke cewa duk inda aka samu jar wal majrur ko aka samu zarf baya da ƙarfi, sai an samu abin da yake da ta'alluqi da shi. To wajen me yake ta'alluqi da shi suka sha bamban, waɗansu su kaddara masa ismi, waɗansu su kaddara masa fi'ili, amma dai abin da ya fi rinjaye shine a kaddara masa fi'ili. Fi'ili din kuma ya zanto yana da munasaba da abin da ake yi, wato Bismillahi aqra. An fahimta ko? Tunda karatu ne zaka yi, wato da ina neman agaji da sunan Allah, ina neman taimako da gudunmawar sunan Allah wajen yin karatu na, domin da taimakonsa ne da agajinsa ne zan karanta daidai, kuma da gamdakatar ɗinsa ne zan karanta ɗin in samu lada. Wannan shine abin da bismillah ta kunsa. To ita bismillah an tattauna akan ta. Shin bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda bakwai? Tunda malamai sun yi ijma'in suratul Fatiha ayoyin ta guda bakwai ne. To amma shin bismillah na ciki ko ba ta ciki? Waɗansu malamai suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin cikon aya ta bakwai kenan. Wannan bisa ga waɗanda suka ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Waɗansu malaman suka ce a ko alama basmala ba aya ce ba cikin suratul Fatiha, ita dai wata jumla ce wadda Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin Alƙur'ani 114 in ban da suratul Tauba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cikin sunan Abu Dawud wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa da bismillah. Ma'ana ana saukar masa ayoyi na Alqur'ani, daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya yanzu ta kare, za a shiga sabuwar sura. Lokacin da duk ya ji bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne. Shine abin da yake bambancewa da don in ba da haka ba ya bambancewa tsakanin farkon sura da kuma wato ainihin ƙarshen ta. To wannan sai nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin Alqur'ani mai girma, a cikin har da suratul Fatiha da sauran surorin in banda suratul Tauba. Matsala ce da ta safani tsakanin malamai. Bismillahir rahmanir rahim, lafazin ar-rahman ar-rahim lafazza ne guda biyu da suka ƙunshi rahamar Ubangiji ta'ala. To amma malamai sun sha bamban wajen ma'anarsu. Waɗansu suka ce da ar-rahman da ar-rahim duk ma'anarsu ɗaya. Ar-rahman yana nufin mai rahama, ar-rahim shi ma mai rahama, sai zanto tawkidu lirrahman, kamar ba wata sabuwar ma'ana ya kawo ba, yana ƙarfafa lafazin Rahman ne shi lafazin ar-rahim. Waɗansu malamai suka ce a'a, Rahman yana da alaka da rahamar duniya, rahim yana da alaka da rahamar lahira. Dan haka ne ma abin da ya shafi lahira sai Allah ce wa kana bil mu'minina, bai ce ba wa kana bil mu'minina rahmana, saboda Rahman rahamaniyatuhu shamilatun li jami'i ibadihi fid dunya, lakin rahmatuhu al-kamilatu fir rahim takhussu ibadahu al-mu'minina fil akhirah. Fama nan zance ne mai rauni ƙwarai da gaske. Lafazi na uku shine ko magana ta uku ita ce maganar da ke nuna cewa lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din shi a karan kansa, amma lafazin ar-rahim yana nufin sadar da rahamar tasa zuwa ga bayi, sawa'un waɗannan bayin mummune ne, kafirai ne, kowanne da rahamar Allah tana shafa. Don haka yake wa ma kana Allah li yudi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufun. Kaga bin nasi, kaga annas kafirai da mummune duk sun shiga, kuma ya kawo rahim. An gane ku? Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi inna Allah bin nasi. Dama annas ya tafi mummune da kafirai gaba ɗaya, amma a can wajen mummune kuma an keɓance aka ce innahu bihim ra'ufur rahim wajen laqad taballahu ala nabi. Almuhim dai lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din, da haka ne ma sai zo da siga ta mubalaga ta Rahman ala wazni fa'alan, wanda ya dullu ala al-kasrati wal imtila. Idan an ce jaw'an ay allazi imtala'a ju'an, atishan allazi balaga bihi al-atsh ghayatahu, jaw'an, atishan, ghadban, yana nuna cikar abu da batsewarsa. To haka Rahman yana nuna faɗin rahamar da aka ce wasa rahmati kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Da haka mala'iku ma suka jinjina masa suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Da haka dai ar-rahman siffantuwar Allah da rahama ɗin kenan, ar-rahim sadar da rahamar zuwa ga bayi gaba ɗaya.
Da aka sai ke amfani da waɗannan lafuzza guda biyu, ar-rahman da ar-rahim. Idan an hada gaba ɗaya sai a ce basmala. Saboda me aka ce mata basmala? Shin idan na ce wane ya karanta basmala, me nake nufi? Ina nufin ya ce bismillahi kadai, ko ina nufin ya ce Bismillahir rahmanir rahim? Me nake nufi, na farko ko na biyu? A ka'idar larabci, duk abin da aka gina shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu, to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kadai. Basmala kamar hauqala, kaga daga la haula wala quwwata. Hauqala, kaga haudin daga la haula, ka din daga me? Quwwa, wala quwwa, kaga an ciro daga kalmomi guda biyu. Basmala daga bismi da kuma Allah, lafzul jalala, amma baya shafar ar-rahman ar-rahim illa bi dalil, sai mutum ya dogon tawili ko fassara. An fahimta ko? To sai Allah ce.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafazin alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala, rabbil alamin, ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakanin su. Wani yakan tsara wani ma'ana a cikin su ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka ƴaƴa, alhamdulillah. Ya ɗora maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamajika, laulayi, matsala ko dai tattalin arzikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa din. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sifofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi da wannan sai ake yaban shi, sawa'in yayi maka wani abu ko bai maka ba, yayi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a cikin al'amuran Ubangiji ta'ala. Babu sharri. Idan ya baka dukiya ba sharri bace, in ya hada ka da talauci ba sharri ba ne ba. In ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauci, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ku? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko mai jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ko? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in ya maka ni'ima kaɗai. Dan idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai ka ce alhamdu. An fahimta ko? Ya jarrabe ka da talauci ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi musiba ba a cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ce. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shi aka ce kawai cancantar sa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kadai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Su wanne yafi wani faɗin ma'ana kenan? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli ta nan fuskar wannan yafi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli ta nan ɓangaren wannan yafi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne yafi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Ta fuskar abin da ta fuskar a godiyar, me yasa ake yin godiyar? Shin ana yi ne kadai don ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba?
Wanne ya fi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdu ya fi faɗin ma'ana. Wato mun ɗauki wancan, alhamdu ya fi faɗin ma'ana, mun ɗauki wannan, ashkuru ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai mu ga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kunsa ba, dan saboda me? Shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantar sa, saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi ta mai kyau a cikin Alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe waɗansu surori da ita, sai ya kasance lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Shine abin cancanta, ko kuma yanda ya cancanta a yaba masa a farko, sai ya cancanta kuma a yaba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin,